Mai sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran dare, farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya ta ce rashin fahimta ce ta haddasa jinkiri wajen tabbatar da dokar 'yancin ƙananan yara. Muna ɗauke da rahoto kan barazanar ficewar wato daga jam'iyyar APC da wasu sanatoci 22 ke shirin yi. Daga ƙetare, kotun koli ta tabbatar da kowa wato ta tabbatar da cewa kowa zai iya mallakar bindiga a ƙasar Amurka domin kare kai. To, kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Amina Abdullahi Ibrahim. Reshen Kano na ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya ya ce rashin fahimta ke haddasa jinkiri da ake samu wajen tabbatar da dokar 'yancin ƙananan yara a wasu sassan ƙasar nan. Shugabar ƙungiyar ta jihar Kano, Barista Huwaila Muhammad Ibrahim, ta ce baya ga haka malamai da wasu mahukunta sun gano ɓangarorin dokar da suka ci karo da addini da ma al'adar mutane a nan Kano.
Suna gani akwai abubuwa da yawa da dama da ba su yi daidai da addinin Musulunci ba, amma a yanzu gaskiya alhamdulillah an zauna an tankaɗe, an tankaɗe, an tankaɗe, kuma ana muna fata insha Allahu kwanan nan za a zartar da ita insha Allahu.
Barista Huwaila, wacce ta ce tuni masu ruwa da tsaki suka zauna domin yi wa ƙudurin dokar kwaskwarima, kuma da zarar Majalisar Dokokin Kano ta zartar da ita za a samu raguwar cin zarafin yara da watan gaririya da wasu yaran ke yi a titunan jihar nan.
Yaran da muke gani suna watan galiliya a gari ba su da kamar mahaifa, ba su da madafa. Wayannan yaran da suka watan galiliya a gari, idan aka samu aka zartar da dokar nan, duk yaron da aka kama shi za a je a binciko iyayensu, su za a haɗa masu, za a hukunta. Menene da ya saka yaran ka zai dinga watan galiliya? Kuma sannan ga mahangar ilimi, ga mahangar kula da yara. Gaskiya wannan dokar ba ƙaramin amfani ne da ita ba idan an yi ta.
Shugabar ƙungiyar lauyoyin ta kara da cewa yara na buƙatar kulawa ta musamman, saboda haka ta yi alkawarin ci gaba da bibiyar mahukunta domin samun nasarar zartar da ƙudurin dokar nan ba da jimawa ba. Gwamnatin Kano ta ƙaddamar da rumbun tattara bayanan masu ta'adar fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara, inda yanzu ta zama ta 11 a jerin jihohin da suka ƙaddamar da wannan tsari. Rumbun zai tattaro dukkan bayanan waɗanda aka kama da laifin fyaɗe a kuma yayata bayanan a dukkan yankunan ƙananan hukumomin jihar. Tuni dai malaman addini da masana shari'a suka shiga bayyana mabambanta ra'ayi game da wannan ci gaba da aka samu. Wakiliyarmu Hafsat Bello Bahara ta yi duba akan tasirin wannan rumbu, ga kuma rahoton da ta haɗa a kai.
An samar da rumbun ne domin kawo ƙarshen wannan mummunar ta'ada a faɗin jihar ta hanyar yi wa dukkan mai irin wannan laifi kwarmato, a baza bayanansa ga dukkan al'umma domin kowa ya farga ya kuma yi taka tsantsan wajen mu'amala da shi. Kwamishinan shari'a na jiha Musa Abdullahi Lawan ya ce sun samar da tsarin ne domin ya zama izina ga waɗanda ke da shirin aikata laifin, saboda su guji yin haka domin kare mutuncinsu. Ya kuma ce ma'aikatar shari'a ce ke da alhakin tattaro bayanan wanda aka kama bisa laifin fyaɗe, ciki har da hotonsa, domin a kafe shi a dukkan ofisoshin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Sai dai wasu na ganin cewa yayata laifin da aka riga aka hukunta mutum a kai tare da yi masa kwarmato ya saba da haƙƙinsa na ɗan ƙasa mai cikakken 'yanci. Amma Barista Lawal Suleiman ya kasayi ya ce wannan ƙauli ba gaskiya ba ne.
Wani sabon abu ne da ya zo, waɗanda suka riga tuntuni suka riga suka yi wannan laifin, suna su ya riga ya shige, amma daga wannan lokacin duk wanda ya yi ya aikata irin wannan laifi ya kamata sai a saka shi a wannan database ɗin. Tunda shi hikimar wannan abin da gwamnati take so, abin da hukuma take so shine yaya za a yi a hana mutane yin wannan abubuwan. To amma ana ganin kwarmata sunayensu, idan mutum ya yi laifi an ɗaure shi, to kin ga hukuncin kotu ne, ba cewa ƙarya aka yi masa ko wani abu ba.
Haka zalika malamin addinin musuluncin nan Mujtaba Adam Sali, limamin masallacin Sallari, ya ce wannan tsarin bai ci karo da dokar addini ba.
Eh, ya inganta, domin ba laifi ba ne kwarmata din ayata ayar ta bayar take cewa wal yashhad azabahu ma ta'ifatu minal mu'minin. In za a yi hukunci a gayyaci mutane su gani, su ga mutum, ga za su ga mutumin, za su ba za su sunan shi, za kuma yanke mai hukuncin da abin da ya daidai gwargwado. Babu shakka wannan ba laifi ba ne in an yi. Kuma sannan shari'ar musulunci tana cewa wato ana kirkiro mutane wata doka gwargwadon su ma barnar da suka kirkiro da ita. In ka kirkiro ta doka, ko da babu nassi a cikin da Qur'ani, ko ba babu nassi na hadisi, ko da bayan Allah ba samu wani a shari'ar musulunci an yi ta ba, to daidai badala da ka kirkiro a zamanin, to ana so kai ma a kirkiro maka wani hukunci wanda zai dace da zamanin.
Nan gaba dukkan wanda yake so zai iya samun bayanin wanda ya aikata fyaɗe da cin zarafi a shafin intanet ko a ƙaramar hukumar da yake. Za kuma a iya samun bayanin wanda ake zargi da laifin tun ba kai ga hukunta shi ba ta hanyar neman izini daga mahukunta. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio.
To an gaida Hafsat Bello Bahara da wannan rahoto. A nan kuma Alhamis ɗin nan aka kammala bayar da horo ga ma'aikatan hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, reshen jihar Kano, kan yadda za su yi aiki domin daƙile kwararar bakin haure daga makwabtan ƙasashe. Wakilinmu Umar Idris Shu'aibu na da ci gaban labarin.
Da yake ƙarin haske ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala bitar, kwantrolan hukumar Mu'azu Abdulrazak ya ce la'akari da yadda ake fuskantar rashin tsaro ne ya sa hukumar bijiro da wannan tsari domin samar da hanyoyin magance kwararowar bakin haure, kuma yana fatan jami'an hukumar da suka halarci bitar za su yi aiki da abin da suka koya. Mu'azu Abdulrazak ya ƙara da cewar ƙofa a buɗe take ga masu shigowa jihar Kano daga wasu ƙasashe, inda ya buƙaci su garzaya hukumar domin mallakar fasfo domin zama lafiya.
Kullum abin da muke cewa, in ka zo waje ka karu da abin da ka karu, to ka tabbatar ka yi amfani da wannan ilimi da ka samu a wajen aikinka na yau da kullum. Shine kaɗai fatanmu. A magana ta gaskiya shine cewa ba akwai ka'idoji da in ka bi za ka zauna lafiya. Akwai ka'idoji da in baka bi ba ka zama mai laifi, kuma za mu iya ɗaukar mataki a kanka. Saboda haka in kana tsoron ka zo wajen hukumar mu, ka nuna cewa kai mai laifi ne. Amma in ka zo kai tsaye, ko kana da laifin ma, mun san yadda za mu gyara maka ka zauna lafiya a ƙasa.
Dr. Muhammad Mustapha Fage, mataimakin kwantrolan hukumar kuma jami'in gudanarwa na ƙananan hukumomi 44 da ke nan jihar Kano, ya ce duba da karatowar babban zaɓe da sauran matsalolin tsaro ne sanya aka gudanar da wannan bita domin zaburar da jami'an hukumar.
Rashin tsaro, abubuwa na ta shigo mana duk ta yadda ba a zato, wanda yake kuma muna ganin wasu jihohin wanda suke makotaka da Kano suna fama da wannan. To an ce ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa kuma ka kai gudunmawa dan kada ya zo ya same ka. To saboda haka shine muke yi wannan. Muna so su ma jihohin da suke makotaka da mu da kuma duk jihohin Najeriya su ɗauki wannan azamar da muka ɗauka, da kuma ganin cewar zaɓe ma ya to nan da shekara guda za a yi zaɓe. To muke ganin cewa mu zabarar da ma'aikatanmu, more especially na ƙananan hukumomi wanda yake su ne kusa da al'umma. Wanda yake karamar hukuma ko yake wani unguwa ko yake wani gida, ba yadda za a immigration officer bai san shi ba, wala ɗan Najeriya ne kai, wala ba ɗan Najeriya ba ne kai. Kuma duk abin da kake, wannan immigration officer ɗin yana rubuta report a kanka. So ba ma so mu bar ɗaya daga cikin baki wanda yake bai da takarda ko kuma yana aiwatar da wasu ayyuka wanda na ɗan ƙasa ne wanda shi bai zama ba shi dama ya yi ba.
Su masu jami'an hukumar da ke kula da yankunan ƙananan hukumomi sun ce hakika wannan bita da suka samu ta ƙara musu ƙwarin gwiwa yadda za su gudanar da ayyukansu a yankunan da suke, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Nura Musa ya uye magana a madadinsu.
An amfana da abubuwa da yawa, an sake zaburarwa da ofisoshi haddani a ciki, da kuma fahimtar yaya ma aikin immigration yake a cikin local government da kuma faɗin jiha baki ɗaya. Don haka kamar an yi wannan kamar refresher course ne, bita da aka yi na kusan kwana 3 nan da aka yi, kuma ya ƙara sa mutane sun fahimci, a ofisoshi sun fahimci boundary na aikinsu da kuma yadda za su ba da samar da tsaro na cikin gida.
Kontrolan hukumar na jihar Kano Mu'azu Abdulrazak shine jagoranci buɗe taron zaburar da jami'an hukumar na kwanaki 3 da aka kammala yau Alhamis a makarantar horaswa ta hukumar da ke Airport Road a nan Kano, kuma ya samu halartar manya da ƙananan jami'an hukumar. Wakilarmu Hafsat Nasir Omar ta rawaito mana cewar a ƙarshen wannan bita an raba jami'an hukumar shaida halartar bita.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren siyasa. Nan kuma shugabannin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan na ci gaba da kokawa dangane da yadda wasu daga cikin manyan 'ya'yanta, ciki har da mambobin majalisar wakilai da ta dattawa, ke ficewa daga cikin jam'iyyar. Ga rahoto na musamman da wakilin Ammar Wakili Shanono ya haɗa kan wannan al'amari.
Shi da kansa shugaban jam'iyyar na ƙasa Alhaji Abdullahi Adamu an jiyo shi yana kokawa game da wannan batu na ficewar wasu sanatoci daga jam'iyyar ta APC, da hakan ya tayar da haƙarƙarin wasu masu sharhi akan harkokin siyasa.
Yayin da a wasu cibiyoyin nazari ko dandalin tattaunawa harkokin yau da kullum kuma ake ta zazzafar muhawara game da wannan abu da ake ganin tamkar akasi ne ga jam'iyyar mai mulkin ƙasa. Ya zuwa yanzu ana da yaƙinin akalla sanatoci bakwai da suka bar APC zuwa wasu jam'iyyun bayan sun kasa samun damar tsayawa takara a zaɓen baɗi da ake shirin gudanarwa. Bayan waɗannan bakwai, an kuma jiyo wani kusa daga cikin jam'iyyar, Mr. Femi Kayode, yana cewa akwai yiwuwar nan gaba kaɗan wasu sanatoci akalla 22 daga APC su ƙara ficewa. Comrade Abdullahi Mukutar matashi ne mai goyon bayan APC, ya ce tabbas idan shugabannin jam'iyyar suka yi sake, to wankin hula zai iya kai su dare a zaɓen na 2023.
Gaskiya abin ba daɗi, kuma abin da takaici, kuma da susawa, tunda kaga ba a so mutane masu daraja da kima irin suna fita daga jam'iyya ba, akwai matsala. A gaskiya in ba tsaya an gyara ba, an natsu, an yi abin da ya kamata, gaskiya wankin hula zai kai mu dare ake. Gaskiya ya kamata su zauna su shugabanni a hakurkurtar da mutane, kuma a nuna masu cewa duka jam'iyyar nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dama abin jam'iyyar matsintsiya ne. Mu tare mu rufa ma juna asiri, amma daɗi da rashin daɗi a yi haƙuri, a nuna cewa abin da aka yi mana ɓacin rai ka yi haƙuri, lokaci ne ya kawo haka, da dai irin waɗannan makamantan irin wannan abubuwan da za a rinƙa yi na siyasa wanda zai sa su tsaya. Amma an suka ci gaba da tafiya, a gaskiya wankin hula zai kai mu dare.
Baya ga 'ya'yan jam'iyyar ta APC, masu sharhi akan harkokin siyasa irin su Dr. Sa'id Ahmad Dukawa na ganin babu wani abu da ke jefa wasi cikin zukatan 'ya'yan jam'iyyar har ta kai su ga ficewa illa rashin adalci da nuna son zuciyar shugabannin ta.
Wannan sauya shekar ba zai rasa nasaba da yadda aka mai da siyasar ta biyan buƙata ba, ta san rai, sai kuma magana gwamnoni da su ma suke yin san rai din. Gwamnoni da dama sun hana 'yan majalisa dama sake yin takara, kuma 'yan majalisar su kuma tun da takarar ce ta dame su, kowa buƙatar ransu ce, ba wai wata manufa ba, ba gina jam'iyya ba, ba raya wani abu ba. Shi yasa za su fita su koma, don ma sabuwar doka yanzu ta hana su sake yin takara a wani wajen.
A halin da ake ciki dai, sanatoci da suka fice daga APC sun hada da tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau, da Yahaya Abdullahi daga jihar Kebbi, sai Dauda Jika daga Bauchi, sai kuma Ahmad Babba Kaita daga jihar Katsina. Sauran su ne Lawal Yahaya Gamau daga Bauchi, sai kuma Francis Alimikhena daga jihar Edo. An dai jiyo shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu yana cewa ya ɗauki alhakin duk matsalolin da jam'iyyar ta shiga, musamman game da zaɓukan fitar da gwani da aka kammala a farkon wannan wata, da hakan ya yi sanadiyar fusatar waɗanda suka bar jam'iyyar. Abin da jira a gani shine irin matakin da shugabannin jam'iyyar za su ɗauka domin yayyafa ruwan sanyi ga sauran 'ya'yan jam'iyyar ta APC, da ma ƙoƙarin lallashin waɗanda suka fice su koma, da waɗanda ake tsammanin ficewarsu nan ba da jimawa ba su sauya tunaninsu. Amma Wakili Shanunu, Premier Radio.
Ta an gaida Ammar Wakili Shanono. A nan ma dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta amince da ƙara wa'adin yin rijistar katin zaɓe. Shugabar kwamitin majalisar wakilai kan harkokin zaɓe Aisha Dukku ce ta bayyana hakan a zaman majalisar jiya Laraba. A baya dai hukumar ta sanya 30 ga wannan wata na Yuni a matsayin ranar da za ta rufe sabunta rijistar. Sai dai kiraye-kirayen da ake mata na ƙara wa'adin bisa la'akari da fitowar 'yan ƙasar nan domin mallakar rijistar ya sanya ta amsa kiran. To sai dai wata majiya daga hukumar zaɓen ta ce da wuya a iya ƙara wa'adin da zai ɗara wato 30 ga watan Yunin, kuma da yiwuwar hukumar ta ɗaukaka ƙara kan dakatarwar da kotu ta yi mata na rufe sabunta rijistar a ranar 30 ga watan Yunin. To kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa akan mita 200.7 FM. To barkanmu da dawowa, kuma kuna sauraron labaran dare. Haka zalika za ku iya kallon mu yanzu haka a shafinmu na Facebook Premier Radio 200.7 FM. Ni ne Aminu Abdullahi Ibrahim, zan kuma ci gaba da karanto labaran na wannan lokaci. Kawo wannan lokaci ƙananan jam'iyyu ba su fiye taka muhimmiyar rawa a zaɓukan ƙasar nan ba. Ko a baya sai da jam'iyyu da dama suka haɗe guri guda suka yi maja kafin a iya sauya gwamnatin PDP da ta shafe kusan shekaru 16 tana mulkin ƙasar nan.
A halin da ake ciki, Maryam Muhammad Sani, wata 'yar takarar kujerar majalisar wakilai a mazaɓar Nasarawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC, ta ce yadda siyasar ƙasar nan ta dogara kacokan kan kuɗi na daga cikin manyan dalilan da suke hana ƙananan jam'iyyu tasiri. 'Yar siyasar ta shaida wa Premier Rediyo cewa mata na fuskantar matsala hawa biyu, wato na zaman su mata da kuma fitowa a jam'iyya mai tasowa.
Idan kika duba a yanda ake ɗora siyasa, musamman ma munan arewacin Najeriya. Na ɗaya, siyasa an maida ta in ba a babbar jam'iyya ka fito ba, kwata-kwata ba a ma sa mutane su nusantar da nagartanka. Zan iya cewa mafi akasarin 'yan siyasunmu ba sa yin adalci idan aka zo kan tsarin tafiyar siyasa. Sukan ɗauki wani ra'ayi nasu ba tare da suna duba cewa shin abin da muke sa al'umma su yi zai amfanar da su ko ba zai amfanar da su ba. Na biyu, mace za ki ga cewa a cikin waɗannan manyan jam'iyyu suna tauye mata sosai, musamman a wurin harkar zaɓe. In kika duba a lissafin arewacin Najeriya a siyasa, jihohi ɗaya ne suke ba wa mata dama. Duk wata jiha sai dai kiga kamar ta karkata akan ba mata appointment.
Ba kya ganin ko yanayin yadda siyasar ta zo da za a fita yawon campaign, yawanci sai mutum yana da kuɗaɗe masu yawa kafin iya tara mutane, shi yasa matan su kansu ba lallai su fito su tsaya takarar ba?
Eh, akwai wannan dan wannan, sabida na ɗaya sun canza kamar siyasa ta koma cewa sai wane da wane, sai ɗan wane da wane, sai kuma wanda yake da kuɗi. Wanda a zahirance in aka ce mace ta fito da waɗannan kuɗaɗen ba za ta iya fitowa da su ba. Mutane an riga an ɗora su akan wata al'ada na cewa sai mai kuɗi ne zai iya fitowa takara.
Ganin yadda babban zaɓe ke tunkaro mu na 2023, za a iya cewa manyan jam'iyyun PDP da APC suna ta ƙoƙarin ganin yadda za su ci nasarar wayannan zaɓukan da za a gabatar. Sannan kuma akwai sabuwar jam'iyya mai tasowa yanzu. Kina ganin akwai yiwuwar take jam'iyyar ko wasu ƙananan jam'iyyun su haɗe kai, wato su yi maja da manyan jam'iyyun nan domin su ma dai a tafi da su?
To, zaɓen da ke tunkarowa dai ya zama kamar izina ga mutanen Najeriya, mutanen Kano da mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan muka duba jam'iyyun nan guda biyu da ake ta yama ɗiɗi da su, mutanen da suke cikin ita wannan su ne a cikin nan. In aka ɓata musu a nan, su suke koma can. In suka fito daga can, su suke komawa nan. Wannan ya zame mana izina in har su ne suke ta kaiwa suna samowa, ba fa jam'iyya ba ce take yi ma al'umma aiki, mutum ne ke yi wa al'umma aiki. Don haka ƙaramar jam'iyya ta ina mata kyakkyawan zato idan mutane sun fahimta, lallai lallai za mu ci zaɓe. Sabida mu wani set ɗin mutane ne sababbi wanda ba a taɓa kama mu ko kuma ba mu taɓa jagorantar al'umma an samu tasgo ba. Kuma idan al'umma suka ɗauko mu suka samu a gaba, lallai muna musu albishir da cewa za su samu abin da suke so. Kuma maja muna sa rai za mu iya maja da waɗansu jam'iyyun domin mu ga cewa haƙan mu ta cimma ruwa.
Za ki iya gaya mana ko wata jam'iyya kuke ƙoƙarin ko kuke ganin za ku iya yin maja da ita?
A'a, ba za mu iya ba, saboda abu ne wanda ake ganin yiwuwarsa. Idan ya yiwu, lokaci ya yi, in Allah ya da mutane za su ji.
Maryam Muhammad Sani, 'yar takarar kujerar majalisar wakilai a mazaɓar Nasarawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC kenan. Shugaban majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa, Auwalu Lawan Ashu'aibu Aramfosu, ya buƙaci al'ummar yankin su tabbatar da ganin sun karɓi katin zaɓen su kafin ƙarshen wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanya. Ya yi kiran ne lokacin wani taro da shugabannin gargajiya da limaman masallatan Juma'a yau a ofishinsa, inda ya buƙace su da wayarwa mabiyansu kai game da muhimmancin mallakar katin zaɓe.
Katin zaɓe da ake sabuntawa da kuma ake yi wa waɗanda shekarunsu ba su yi ba a baya, wanda yana gudana kusan duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Yanzu alƙalman da ake da su na wannan katin zaɓe da aka sabunta ko ake yi kusan daga baya-baya. Kuma an riga an sani Kano ita ce kusan jiha da tafi kowace jiha yawan al'umma a ƙasar nan. Mu nemi alfarma a wajen saboda ku ne kuke kusa da al'umma, kira ga al'umma a duk sanda aka samu dama a wani taro ne irin sauka ko kuma aka samu kaina wajen huɗuba, kira ga al'umma a fahimtar da su muhimmanci na wannan katin zaɓe.
Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar APC na yankin, Salisu Ayo Gawuna, ya ce akwai buƙatar al'umma su zaɓi nagartacce a zaɓen baɗi da ke tafe. Shi kuwa limamin masallacin Juma'a na Tokarawa, Malam Ado Ya'u, a madadin sarakunan gargajiya da limamai, ya yi alkawarin bayar da gudunmawa wajen ci gaban al'ummar yankin.
A yau ne babbar kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 ta ci gaba da sauraron tuhumar da gwamnatin Kano ke wa malamin nan Sheikh Abdul Nasir Kabara bisa kalaman ɓatanci, ƙirƙira ƙarya da cin zarafin fiyayyen halitta. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci ya halarci zaman kotun a yau, ga kuma rahoton da ya haɗa a kai.
To sai dai har wa yau a zaman na yau shi ma malamin ya yi kukan cewa wanda ya bayar shi ma an yi masa tsallake a kai. Hasali ma lauyan sa barista Dalhatu Shehu Usman ya koka cewar wanda kotun ta kirawo domin ya sanya faifan muryar a ji shi a harabar kotun gabaki ɗaya, da wuya yi wa malamin adalci domin kuwa tintini dama baya ra'ayin malamin. Daga nan dai lauyoyin gwamnati sun ci gaba da yi wa shaidan tambayoyi kan tuhume-tuhumen da ake yi masan guda huɗu. To sai dai har wa yau dai shehin malamin ya ci gaba da bayyana cewa batun waɗancan kalamai da ake cewa ya yi sakin baki akan janibin ma'aiki ba fa a fahimce shi ba ne. Hasali ma dai ya yi zargin cewa su lauyoyin gwamnati suna jujjuya zance ne kawai domin dai su burge al'umma da kuma ita kanta gwamnatin ta Kano. Har wa yau ya kuma jaddada maganar da yake yi cewa waɗancan kalamai fa kore su yake yi ba wai tabbatarwa ba kamar yadda lauyoyin gwamnati ke neman rataya masa. Wato dai gwari-gwari karatun da yake a cewar shi Abdul Jabbar yana yi ne da ma'ana ba wai da lafazi ba. To sai dai gabanin kammala zaman kotun a yau, ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati ya yi wa shehin malamin tambaya akan batun rantsuwar da ya yi a baya da kuma wani karatu da ya yi akan fahimtar nan ta Rasulul Usmani. To sai dai lauyan sa barista Dalhatu Shehu Usman ya yi zargin cewa wannan tambaya ba ta da alaka da abin da aka zo kotun yi. Hasali ma dai ya zargin cewa dukkanin tambayoyin da lauyoyin gwamnatin suka shiryu kwata-kwata ba sa kan layi, dogaro da rashin tsayawar tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnatin ke yi wa wanda yake karewa. Alƙalin zai saki malamin ya tafi gida abinsa, har ma dai alƙalin a karo na biyu kuma ya yi wa gwamnatin Kano umarnin da ta ba wa shi Abdul Jabbar Nasir Kabara haƙurin kama shi da kuma ɗaure shin da aka yi da a cewarsa babu wani dalili da za a aikata masa haka, wanda a ranar ne kotu za ta faɗi matsayarta akan neman da lauyan Abdul Jabbar ɗin ya yi, a inda lauyoyin gwamnati kuma ke da'awar cewa su ya zuwa yanzu ma sun gabatar da duk abin da ya kamata su gabatar na hujja akan shehin malamin, wanda suke da yaƙinin cewa kotu za ta same shi da laifi. A lafazin ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin barista Lamido Abba Soron Ɗinki.
Ai babu zancen sallama, ai ba wani zancen sallama, ba da zai sallame domin an tabbatar da laifi a kansa. Mun gabatar da hujjojin mu gaba ɗaya gaban kotu, insha Allah kotu za ta karɓa wannan. Mu fatan mu mun gama kes ɗin mu, kuma muna roƙon kotu nan gaba ta yi conviction ɗin Abdul Jabbar. Amma ni na tabbatar maka wallahi kotu an tabbatar da hukunci, an tabbatar da laifi akan Abdul Jabbar bisa waɗannan shaidun da muka gabatar. Amma ni na tabbatar maka an tabbatar da caji a gaban Abdul Jabbar akan Abdul Jabbar Nasir Kabara, wannan babu suka akai. Shi isa shi Dalha yake ta wannan zilliyar, wannan zancen sa yake yi. Ai mu ni mu muka yi cajin nan, mun san me muka yi. Sashi na 382 ba a cikin baka, ai a sarari yake. Kuma sashi na 220 da 202 zuwa 302 ga ka'idar da caji yake, kuma cajin daidai yake. Shi yanzu Abdul Jabbar Nasir Kabara ai a gaban ku ya faɗa, ya gaya wa kotu cewa duk kalaman nan da ake tuhumarsa da shi na ɓatanci ga Annabi ba wanda bai faɗa ba.
Lauyan wanda ake tuhumar barista Dalhatu Shehu Usman ya bayyana cewa su ya zuwa yanzu ma sun gano cewa wasa da hankalin al'ummar Kano kadai gwamnatin Kano ke yi, domin kuwa tsabar siyasa ce aka sa a cikin wannan tuhuma ba wani abu ba, domin kuwa hatta tuhume-tuhumen da suke yi wa malamin babu komai a ciki illa tsabar rafkanuwa.
Ko da fa ta tabbata an tabbatar da laifin ma ba za a yi masa hukunci akai ba, to me amfanin a tsaya ana yin shari'a akai? Sashen 382 ba cikin baka na penal code cewa i wanda yi batanci ga Annabi, amma su kuma suna cajin sa da wanda i faɗi magana ba daidai ba akan Imamu Bukhari. To kaga ya sha bamban kenan. Su a kotu gaban maganar Imamu Bukhari ake maganar Imamu Muslimu. Shi sa muka ce to kwata kwata ma ai cajin kenan ba daidai ba ne ba. Wallahi ina faɗa maka bisa abin da nake na fahimta, nake ƙara fahimta, wallahi wannan shari'a gabaki ɗayanta siyasa ce. Amma kan lauyoyi aka ce SAN guda 19, ka san Allah billahi la ilaha illa huwa, duk abin da yake gaban kotu wannan Lami da sauran ɗinki shi kaɗai ya mafi gaban ya haka, shi kaɗai zai iya. Amma saboda kawai a ci kuɗin gwamnati aka je aka ɗauko SAN da ba sa zuwa ƙaramar kotu irin wannan, aka ce wasu za su gabatar da kara. Wallahi siyasa ce a cikin wannan shari'a ba wani abu ba.
Amma barista, mutanen gari ba sa ce razana kuka da su ba?
Kuna gani abin da yake faruwa a kotun ai, me suka tambaya muka kasa ba su amsa.
Daga nan dai mai shari'a ya sanya ranar 7 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo kotu domin dai jin matsayar kotu akan Neman da shi lauyan Abdul-Jabbar Nasir Kabara ya yi na batun kotu ta saki malamin ya tafi gida abinsa tare da tilastawa gwamnatin Kano da ta bashi haƙuri, al'amarin da rufe bakin alkali ke da wuya. Malamin da ake tuhuma da ke tsaye a gaban alkali a cikin akwatin tuhuma ya amsa da Allah ya sa haka, a inda daga ƙarshe lauyan gwamnati ya roƙi malamin da a rana ta gaba da za a dawo a taho da ijazar karatun da ya yi a gaban mahaifinsa. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
To Allah ya kyauta. Gamayyar ƙungiyoyin mata zalla da ta yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan APC Nasiru Yusuf Gawuna sun jaddada muhimmancin fita domin karɓar katin zaɓe don tabbatar da haƙƙin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su yayin babban zaɓen baɗi da ke karatowa. Wakiliyarmu Samira Adnan na ɗauke da rahoto akan wannan.
An buƙaci al'ummar jihar Kano, musamman mata, da su yi rajistar katin zaɓe domin da shi ne za a samu damar kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023. Kwamishiniyar harkokin mata da ci gaban al'umma ta jihar Kano, Dr. Zarawa Muhammad Umar ce ta bayyana haka lokacin da ƙungiyar Crown Media na yaƙin neman zaɓen Gawuna, Garo, Tinubu da kuma Arewa Mata Zalla suka kai mata ziyara Alhamis ɗin nan. Dr. Zara'u ta kuma yi kira da bullo da shirye-shirye wanda za su ƙara wayar da kan mutane, musamman mazauna karkara, akan muhimmancin mallakar katin zaɓe domin shine makaminsu na ƙwatar 'yanci. A jawabinta, Hajiya Hauwa Marke, wadda ita ce ta kafa ƙungiyar kana ta wakilci shugaban ƙungiyar Arewa Mata Zalla ta ƙasa, Hajiya Jamila Abdullahi, ta ce suna ƙoƙarin shiga gidaje don wayar da kan al'umma kan muhimmancin karɓar katin zaɓen da kuma kaɗa ƙuri'a.
Muna shiga gida-gida muna tabbatar musu da mahimmancin rajistar zaɓe domin su fito mu yi zaɓe a kaɗa wa shugabanninmu da muka zaɓa ƙuri'a tun daga sama har ƙasa.
Ƙarshen rahoton kenan, Samir Adnan, Premier Radio.
To da rahoton na Samira, bari kuma mu je ga fagen wasanni. A yau Alhamis aka fitar da jadawalin gasar ƙwallon ƙafa ta La Liga a ƙasar Spaniya na kakar shekarar 2022 da 2023 da ake sa ran farawa ranar 13 da 14 ga watan Agustan bana, wanda kuma wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao za ta fara keci raini da ƙungiyar wato Real Mallorca. Ga wakilinmu Ammar Wakili Shanono da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran wasanni.
A jadawalin gasar ta La Liga, ƙungiyar Barcelona za ta fafata wasan farko ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis za ta fafata da ƙungiyar Elche. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, yayin da Cadiz za ta fafata da Real Sociedad. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid za ta fafata da Villarreal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ita ma za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a wasan na farko. Za a fafata babban wasan hamayya na El Clasico tsakanin Barcelona da Real Madrid a sati na tara na gasar a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma, bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar da jadawalin ƙasashen da suka fi shahara a tamola, tawagar ƙasar Brazil ta ci gaba da zama a mataki na ɗaya. Belgium ce ke a mataki na biyu, sai Argentina ta uku, wadda ta maye gurbin Faransa mai riƙe da kofin duniya. Faransa ta koma ta huɗu, wadda ta ci karo da koma baya sakamakon kasa cin wasa a karawa huɗu a gasar ƙasashe ta Nations League. Ingila ta ci gaba da zama a mataki na biyar, sai Spaniya da ta koma ta shida, wadda ta samu damar hawa kan Italiya, wadda ke riƙe da kofin Euro na 2020, wadda ta koma ta bakwai.
To iya abin da za mu iya kawo muku kenan a labaran wasannin na wannan lokaci, sai ku biyo mu a labaranmu na asuba da ƙarfe 6 na safiyar gobe domin jin wasu ƙarin labaran wasanni. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Kotun kolin Amurka za ta wato ta zartas da hukuncin ba jama'a izinin yawo da bindiga domin kare kai, saɓanin kiran da aka yi na tsaurara dokokin mallakar bindiga. Ma'aikatar da ke kula da 'yancin masu mallakar makamai ta yaba da wannan hukunci da ya kawo ƙarshen dambarwar da ta ɓarke game da takaita haƙƙin mallakar makamai a baya-bayan nan a cikin ƙasar ta Amurka. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Cikin labaran kun ji cewa ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya ta ce rashin fahimta ce ta haddasa jinkiri wajen tabbatar da dokar 'yancin ƙananan yara. Haka zalika daga ƙetare kun ji cewa kotun koli ta ba kowa izinin yawo da bindiga domin kare kai a ƙasar Amurka.
A madadin wanda ya tace labaran, Aliyu Abubakar Getso, sai wacce ta sada ni da ku, Fatima Abdulkadir Kura, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa mu kasance lafiya.